Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona kashi na 43. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Har yanzu yayan bai fito ba, don haka na zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun falon ina jiran ya fito. Kafin ya fito ɗin ne na kira Maryam wadda na ga miss call ɗin da ta yi min jiya da daddare da yau da safe. Muna cikin hira da ita ƙofar ɗakin yaya ya buɗe, na juya na kalle shi lokaci ɗaya ya leƙo daga ciki. Ya ce ka min abinci na nan Naila. Muka yi sallama da Maryam na ɗauki kayan na wuce ɗakin shi. Yana tsaye a gaban miro yana fesa turare a jiki na shiga. Ya ajiye kwalbar turaren ya matso ya karɓi kayan hannuna ya ajiye a can gefe. Na koma kicin na ɗauko babbar ledar cin abinci na zo na shimfiɗa sannan na zauna na hau zuba abinci. Ya gama abin da yake yi ya zo ya zauna na tura mishi abubuwan da na zuba gaban shi. Sai da ya zauna sosai sannan na gaida shi ya amsa min fuska ba walwala da walwala da fara'a. Haka ya sanyaya min zuciya kawai. Ina ƙoƙarin zuba nawa abincin ya katse ni. Ɗauki cokali ki zo mu ci wannan, idan mun cinye sai a ƙara, ko ba za ki ci da ni ba ne? Na yi saurin girgiza kaina ni ban ci ba, na ɗauki cokalin na sa na fara ci. Ya yi ɗan murmushi. Shiru tun da muka fara cin abinci babu wanda ya magana, zuwa can ya ce an riga an gama komai, a can Abuja za ki internship ɗinki. Ina fata babu matsala. Da sauri na girgiza mishi kai na ce a'a babu, na gode. Ya ce me na godiya kuma, ƙunshin hannunki ya yi kyau matuƙa. Ya canja akalar hirar tamu. Na ɗan saci kallon hannuna na hagu da ke kan cinyata, ni kaina da ƙunshin yake hannuna yana burge ni sosai don ya tsaru. Ban tantance ba na ji ya kamo hannun na cikin nashi na kalle shi a ɗan kunyace, amma shi ko a jikin shi ya ci gaba da cin abincin shi a nitse kamar babu abin da ya faru. A hankali na yi ƙoƙari na zame hannun na daga nashi, sai dai ina mai da shi yake da. Na ji ya sake janyo hannun. Wannan karon ƙyam ya riƙe hannun cikin nashi kamar wanda yake challenging ɗina akan in sake janye hannun, sai na yi ƙasa da nawa hannun na kuma ƙyale shi. A haka muka gama cin abincin, na yi tsam na tashi na fara haɗa kan kayan na kai kicin, na tsaya na wanke su, ma ajiye su na je na ajiya, sannan na koma falo na ɗauki remote na kunna TV ina kallo har yaya ya fito cikin shirin fita. Ya tsaya gefe na yana ɗaura agogon hannun shi, zan fita na san zuwa dare zan dawo, don haka kada ki yi abincin rana da ni, babu wata damuwa dai ko? Na girgiza mishi kai. Ya sanya hannu ya ɗago haɓata yadda muke kallon juna cikin ido, kallon tsakiyar idanun shi ba abu ba ne mai sauƙi. Ji za ka yi kamar an saka sarƙoƙi an ɗaure duk wasu gaɓɓanka masu motsi, yayin da a gefe guda kuma za ka ji kamar an ɗauko wani dutse ne an aza maka a ka, ka kasa motsi. Ya ce wai kin koyi rashin magana ne yanzu ko kuma rawar muryar taki kika fara ne, ko da yake har da laifina ma saboda ba a sayi bakinki ba ne ba ko? Na yi saurin girgiza mishi kaina ina ɗan murmushi, ya sake girgiza kanshi ya ce oh, na ce a'a ba haka ba ne. Sai a lokacin ne ya sake ni ya ce to ko ke fa ki dinga hana ni jin muryarki, ba ni san muryar ki bani ki dinga bani muryar taki domin tana da daɗin saurare. Ni na rasa ta ina yaya Bilal ya zama haka gaba ɗaya ko kuwa dama can haka yake. Ina shirin bashi amsa wayata da ke gefe na ta shiga yin ƙara, kafin in kai hannu in ɗauka yaya ya riga ni, ya kalli sunan mai kira ya kalle ni, kirar sama da ta kasa haɗe, waye kuma wani Hamza CM? Ya tambaya cikin haɗe fuska. Na ce classmate ɗina ne, tunda aka ɗaura min aure nake samun kiran waya daga 'yan ajinmu da muka gama makaranta da su suna taya ni murnar yin aure. Bai ce komai ba ya kashe ƙaran wayar ya saka ta cikin aljihun rigar shi ya ce bari in fita. Na miƙe na mishi rakiya har bakin ƙofa na ce Allah ya tsare a dawo lafiya. Ya ce amin baby na, sai na dawo.
Ya wuce, ni kuma na mai da ƙofa na rufe ina murmushi kamar wata kuntacciya. Me yasa nake jin haka ne? Bayan ya tafi gidan na rufe, na tafi sashen Anty Sara. Janan da Mima na falo suna karin safe lokacin da na shiga. Anty Sara kuma da alama tana ɗaki. Muka gaisa da su, Janan ta min tayin abinci, na ce na ƙoshi, na nemi waje na zauna ina kallo har suka gama. Nan Janan ta dawo wajena muna hira da ita. Har Anty Sara ta fito daga ɗaki. Da Yaya Jamil ɗin yana bayanta, hannun shi ɗauke da Rabi'a. Muka gaisa suka amsa. Yaya Jamil ɗin yana tsokana ta har dai ya fita. Anty Sara ta zauna muka ci gaba da hiranmu. Sai da azahar sannan muka koma ɓangare na ni da Janan. Bayan na dafa mana abinci mai sauƙi muka ci, Janan ta tafi karɓo min ɗinkin da ta kai mana, ni kuma na ci gaba da zama har ta dawo. Da ta dawo ɗinkunan sun yi kyau matuƙa, ta ce sauran wai ko za su ko zuwa ranar Juma'a ne ko Asabar aje ya amso miki. Na yi wa Ishaq magana zai je ya amso miki. Na gyaɗa mata kai cikin ɗaukewar hankali lokacin da na ɗaga wata rigar. Na gami baki da hanci cikin mamaki. Na ce, "Me haka? Me haka nake gani wannan fa Janan? Wannan ai show me yayi yawa." Ta ce, "Ke Janan." Ta ce, "Ke jacan, wani irin yawa kuma? Ba mijinki za ki yi wa kwalliya da su ba." Ban kula ta ba, na tashi na hau gwada kayan, na cire wata doguwar riga da tsabar tsagar da aka yi wa hannunta. Ba ka bambance ta da vest sai idan ka ga dogayen leɓatun da aka mata. Na ja tsaki na ce, "Gaskiya bai kyauta min ba Janan, wannan ya ɓata min kaya kawai kika yi kika sa aka yi, wannan wani irin abu ne?" Janan ta yi murmushi ta ce, "Kada ki damu matar yaya, za ki gode min ne nan gaba." Haka dai na haɗa kayan na je na shirya su a cikin wardrobe. Sai dai ban da niyyar sanya su a cikin raina ko da kaɗan. Kawai dai na riga na gama rayawa a raina asarar kaya da kuɗin ɗinki kawai Janan ta yi. Na koma falo muka ci gaba da hirar mu ni da ita har yamma ta yi. Isar da zai kai ta gida ya mana sallama da yake yau za ta koma gida. Na raka ta har bakin ƙofa muka yi sallama da ita cike da kewa da kuma ƙauna. A nan muka haɗu da Mima, ita ma ta zo mata sallama. Na ja hannunta muka koma sashe na. Na kunno mata cartoons tana kallo, ni kuma na shiga kicin na fara haɗa dinner. Da dare sai ga ya Bilal ya dawo da sabuwar waya har kar a kwalinta da sababbin layuka guda biyu. Na ce, "Ita waccan wayar tawa fa?" Bai ko kalle ni ba, yana tura abincin da na girka mishi ya ce, "Na yi kyauta da ita." Na turo baki kamar zan yi kuka. Na ce, "Amma fa akwai lambobin mutane da dama da zan rasa, kuma za a yi ta kira na ba a samu na." Ya ce, "Manufar hakan kenan ai dama ba zai yi in zauna rabe hannu a ƙirji ba ina kallo wasu gardawan kawai na kira min mata ba. In yarda ba ko ba yarda ki ba kowa lambar wayarki ba sai wanda ya dace, kina ji na?" Duk da na jinjina wannan ƙarfin iko da mallaka haka. Bayana na amsa shi ba, na ce, "To na gode, Allah ya ƙara buɗi." Ko bai yi tunanin zan amince cikin sauƙi ba ne, ya kalle ni cikin mamaki kafin ya yi murmushi ya ce, "Yawa bibi na ko ke fa?" Muka ci gaba da cin abincinmu. Bayan mun gama ya wuce ɗakin shi zai watsa ruwa, a cewar shi, ni kuma na koma ɗaki na ma na yi brush, na fito na sanya kayan barci, na shafa'i da wuturi, sannan na kwanta. Ban jima da kwanciyar ba sai gashi ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, ya kashe wutar ɗakin tare da hango hayowa kan gadon da nake, ya janyo ni cikin jikin shi. Gabana gaba ɗaya dukan uku uku yake yi. Musamman lokacin da na ji ya fara aika min nan nauyin saƙonni a cikin sassan jikina. Sai da tafiya ta yi nisa ni kaina na fara fita daga hayyacina. Na ji tattausan sautin munshari yana tashi a kusa da ni. Sai dai wannan karan ban samu kaina da darawa ba kamar jiya. Ɗaga kai na yi ina kallon shi cike da mamakin abin da yake faruwa, wani abu a tattare da wannan lamarin gaba ɗaya. Wasa-wasa abin dariya fa yake bani, yake neman juyewa ya zama abin kuka. Kullum haka abin yake kasancewa. Wani abin mamakin ma shi yayan kamar bai san hakan tana faruwa ba. Saboda washe gari normal za mu tashi ni da shi, babu wata alama ta ya tuna abin da ya faru a daren da ya gabata a tattare da shi. Damuwa ta fara lulluɓe ni tun ya fara addaba ta, tabbas akwai wata a ƙasa.
Sai dai kafin tuno abin da yake a ƙasa har ranar Lahadi ta zagayo, ranar da na fita girki, ranar da za mu koma Abuja kuma. Ranar tun da safe na gama haɗa duk wasu kaya da zan tafi da su. Duk waɗanda ya kamata mu yi sallama da su mun riga mun yi sallama. Ƙarfe 4 yaya ya leko ya ce min in fito za mu tafi. Tun da zan aka fitar da kayan da na riga na shirya, su kuma kayan ɗakin na samu manyan ledoji na lulluɓe su saboda ƙura. Na fito tare da kulle ƙofata na saka makullin cikin jakata na leƙa sashen Anti Sara na sanar da ita za mu wuce. Ta saba Rabi'a a kafaɗarta muka fito ni da ita. Yaya Bilal da Yaya Jamil suna tsaye a gaban motar suna tattaunawa. Muka tsaya a nan gefensu muna jiran Rahima ta fito. Sai yau ƙanin nata suka haɗa kan kayansu suka tafi. Da safe na ga ana ta fita da kaya da tarkace kusan zaryar su biyu wani saurayin Salame shi yake ta zaryar kai kayan da dawowa ya lodo wasu. Na fito daga sashen Anti Sara da safen na ci karo da su sun fito kowace na jan akwati kamar za su je cirani suna ta kwashewa mai motar albarka saboda ya tsaye da su suna ta jiran shi suka daka min harara lokacin da suka gani. Ni kuwa na ɗaga kafaɗa na wuce abina sai da muka kusa yin mintuna 5 muna jiranta a wajen har sai da yaya ya kai ga kiranta ya tunatar da ita muna jiranta fa amma babu ita babu alamunta. Yaya ya shaƙa ya buɗe min gaba tare da umarta ta akan in shiga mu tafi. Yaya Jamil ya ce kai kuwa ai haka kuɗan ƙara jiranta mana. Yaya ya ce yo ai kai ko aiki na kenan zaman jira ya ci a ci an zo an sallame ni akan ta zan ƙare ne. Yana tashin motar sai ga ta fito tana takunta ɗagwas-ɗagwas kamar bata shanye mutane suna jiranta ba. Ta zo ta gefen inda nake zaune ta buɗe ƙofar ta yi wani ƙerere ita bata juya ba ita kuma bata ce komai ba sai muzurai. Yaya kalle ta cikin kulewa idan ba za ki tafi ba ne ki maida mana murfin motar mu mu wuce. Bata ce komai ba ta maida murfin motar da ƙarfi ta rufe kamar za ta ɓalla shi. Ta buɗe baya ta shiga tana harare-harare da muzurai. Sai Yaya Jamil suka mana addu'ar Allah ya tsare. Yaya Bilal ya tashi motar muka fita daga gidan. Daga farko na yi tunanin ko za mu biya ta gidan Anti Amira ne mu ɗauko ta, amma sai na ga yaya ya ɗauki hanyar fita daga Zaria Street. A raina na raya tunda ita ɗin shafaffiya ce da mai ‘yar gaban goshi tana da motar hawa da kanta, ƙila da kanta ta tafi. Tafiya muke yi cikin madaidaicin gudu bayan sautin rediyo da take ta aikin yi baka jin motsin komai a cikin motar. Yaya ya fara katse mana shirin ta hanyar fara tambaya ta yanayin yadda tsarin internship ɗinmu zai kasance. Nan da nan hira ta ɓarke a tsakaninmu muna cikin yin hirar ne zaka ji Rahima ita ma ta tsoma nata bakin a ciki. Duk da ba ta mu hirar take sanyawa baki ba, ta kalar hirar daban. Na kula tun ƙarfinta take ƙoƙarin janye hankalin yaya daga kaina. Daga ƙarshe dai da abin ya ishe ni sai na kwantar da kaina kan kujera. Na ƙyale su suka yi ta hirar tasu. Gidan Yaya Bilal babban gida ne mai kyau na gaban kwatanci. Lokacin da muka fara shiga Abuja, barci ya fara ɗauka ta. Haka na buɗe idanuna ina kallon gari duk da cewa ba wannan ne karo na na farko zuwa Abuja ba, amma kuma na jima ƙwarai rabona da garin. Shi yasa yanzu nake gani na kamar wata sabuwar zuwa. Yaya ta ratsa tituna da gininnika har muka isa wata unguwa da tun daga bakin gate na ga an rubuta Maitama. Duk yawace yawace na ban taɓa biyowa ta nan wajen ba, daga gani babu tambaya, unguwa ce ta masu hannu da shuni. Tun daga kan gininnika da kuma tsari da yanayin unguwar ba ƙaramin burge ni ta ba. Yaya ya tsaya a ƙofar wani madaidaicin gida ya yi amfani da remote gate ɗin gidan da ya kasance ruwan zuma mai cizawa da wata irin raga-raga daga tsakiya wadda take ba da damar hango da tamfatsetsen ginin da ke ciki ya buɗe da kanshi. Yaya Bilal ya sulala kan motar ta cikin gidan muna shiga gate ɗin gidan ya koma ya rufe. Wajen ajiye motoci muka fara tararwa waje ne mai faɗi zai cinye motoci aƙalla guda 5. Ya yi fakin ɗin motar Muka fito muka ƙarewa gidan kallo, motoci biyu ne a garejin rufe da tamfol ɗinsu. Ya mana jagora zuwa gidan. Daga gefen garejin akwai ƙaramin waje da aka yi shuke-shuken bishiyoyi da furanni da ba su fara tsayi ba. Da alamu sabon gadin ne aka yi, sai kuma ƙofar gidan. Kana shiga dogon korido ne da zai kai ka har tsakiyar wani babban falo. Kana shiga korido ɗin zaka ci karo da wata ƙofa da za ta sada ka da kicin. Babban falon ya ɗauki saitin royal setting da kan kujeru, kafet, labulaye da fenti da golden ne da ratsin royal blue. A cikin babban falon dining room ne yake, sai kuwa kicin da ƙofar su ɗaya da dining room, sai babban store. Kana fita daga babban falon a nan ɗakunan suke, su ma dai tabarkalla manya ne, yana kallon ɗaya. Ɗaya yana kallon ɗaya, inda nan ne ya nuna Rahima ɗaya a matsayin nata, ɗayan kuma a matsayin na Amira da ba mu gani ba, kila ita sai an jima ko kuma washe gari. Daga gaban nasu kaɗan nan nawa ne ɗakin ne, daga gefen nawa kuma akwai ɗakuna biyu, babu komai a ciki daga kafet sai katifa da labulaye, kila ɗakin baƙi ne ko kuma na yara. Daga nan ya ja mu muka bi ta gefen ɗakunan zuwa master bedroom inda ɗakin shi yake, shi ma ɗaki ne babba mai faɗi sosai. Daga bakin nashi muka sake fita zuwa wani falo da bai kai wancan girma ba, shi ma dai saitin kujeru ne da madaidaiciyar TV, sai tagogin wajen da suka kasance manya. Irin daga sama zuwa ƙasa ɗin nan na gilasai, kana hango ƙaramin lambun daga nan wajen da ya buɗu ƙwarai da gaske ya haɗu. Da ya buɗe wata ƙofa daga nan falon sai muka sake bayyana a babban falo. Bayan ya gama nuna mana gidan ne da kuma ko'ina da ina, sai duka muka wuce ɗakunanmu domin yin sallah da aka fara kira. Ɗakina mai faɗi ne, an sanya Italian bed, closet daga cikin bango, dressing mirror da shelves na littattafai. Fentin ɗakin light orange ne, sai daga bangon gado da aka sanya wasu irin wallpapers masu tsananin kyau. Daga can akwai study table da aka shirya shi da ɗan ƙaramin firji a gefe, a can gefe kuma nan ne bathroom yake. An zuba duk wasu abubuwan buƙata a ciki. Sauran ɗakunan ma duk haka suke, hatta da kayan ma duk iri ɗaya ne, kala ce kawai ta bambanta su. Na sake bin ɗakin da kallo ina jinjina kai cikin jinjina namijin ƙoƙarin da ya yi. Daga ƙarshe dai na shiga ban ɗaki, na ɗauro alwala, ina fitowa na tadda abin sallah a shimfiɗe yana facing ɗin alƙibla. Don haka na hau kai na tada kabbarar sallah, ban tashi daga kai ba sai da na yi sallar isha'i da shafa'i da wuturi sannan. Kayana da aka taho min da su na same su a tsakiyar ɗaki. Na fara ɗaga su ina fiddo su daga cikin akwatunan. Cikin ihun yunwa yake yi tun ƙarfin shi, tun da yau na fita daga girki na san ba ni da halin cewa zan shiga kicin in ɗaura abin da zan ci. Na yi tunanin fita domin in ga abin da aka girka, daga baya dai kawai na bari in dakata in gani ko za a kira ni. Na daga firjin ɗin ɗakin na ga babu komai a ciki sai ruwa, shi ma babu sanyi saboda firjin ba a kunne yake ba. Na ja tsaki na mai da firjin na rufe, na koma na ci gaba da ɗaɗɗaga kayan. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.